Nan gurin nan da maza da mata da matasa, assalamu alaikum. Amma ni ina ɓangaren matasa ne. Mai girma gwamna, ni matashi ne, duk inda nake tafiya ni matashi ne. To, Allah ya kaddari na samu zuwa wannan gurin nan. Daga tafiya nake, tafiya kuma mai nisa. Daga Germany nake, na sauko ina Allah Allah kar mai girma gwamna ya koma cikin garin Bauchi ban samu na je inda yake ba. Saboda me? Saboda ubana ne, ba kuma ubana kaɗai ba, mutum ne wanda yake kishin al'umma, musamman ta al'umma irin nashi. Ni a Abuja nake, amma lalle ilahin ni ma ɗan Toro Local Government ne. Ina da dalilai da yawa. Idan har aka yi kamfen, mai girma gwamna ya gama kamfen, in ban ma bi shi har aka gama wannan kamfen ba, to ina ji ina da zunubi, sai na yi ta istighfari kafin a samu a yafe mun, domin saboda a sanin kanku cewa ya zauna a Abuja. Zaman shi a Abuja, ni na san me ya yi ma mutane, ni na san wani irin wakilci a matsayinsa na minista, ni na san da ina da ina wakilcinsa ya zo. Allah ya kawo shi yana gwamna na Bauchi a yanzu, ya yi tituna daban-daban, ya yi kuma ayyuka daban-daban. Da wannan dalili, idan ka je ka duba wani maƙiyi can wanda gaba ɗaya bai ma san inda ma asalin inda zai kafa garinsa ba, koko inda zai iya ce asalin nan ne nake, koko nan ne gidanmu, koko nan ne gidan kakanmu, ko ga inda limaminmu yake ba, sai ya ce maka shi ɗau ai bai yi aiki ba. To uban wa ya yi duk tituna 40 da wani abu a ƙasar nan wanda ake yi? Uban wa ya gina dukkan gidajen da nake gani in zan tafi a Jos? Uwar wa ya yi su? To ina jaddada gaya muku, musamman ta ma ƴan uwana Fulani makiyaya. Yau watakila akwai wanda ya ganni a social media, ya ganni da wasu mutane ko ko wasu gwamnoni a wani gari. To ni ina wakiltan Fulani na Najeriya da kuma sassan Afirka gaba ɗaya, a duk inda Fulani suke. A duk inda na ga mutane na za su ci gaba, to ina nan a wannan gurin, ina da ruwa da tsaki a wannan gurin. Kai, ba ma ruwa da tsaki kawai ba, ina hadda tuwon ma, Allah ma albarka a gidana. Don haka Fulɓe, to ngonɗon fuu, ɗo hanko woni laawol meɗen. Kada mutum ya zo ya zamanto wani tsohon sanata ko tsohon gwamna, bayan ya je an damfare shi, kuɗinsa ya sun ƙare, ya je ya ɗebo wani mutane yana ta yawo da su, ya je ya taɓata ɗan uwansa ko ya taɓata gwamna wanda yake yi ma mutane alheri, ya ta ƙararraki, alhali ba gwamna ne ya aika aka je aka damfare shi aka cinye masa kuɗaɗensa ba. Kuna nan kuna ɗaki, kada wani ya zo ya sayar muku da wani idea na ƙarya. Da na tabbatar da cewa zan iya tuna wata kalma wanda Obasanjo aka tambaye shi a BBC wani lokaci yana gwamna, yana shugaban ƙasa. An tambaye shi maganar wuta, ya ce muna yin kokori. An tambaye shi maganar tituna, ya ce shi nan ma muna yin kokori. Sai ɗan BBC ya tambaye shi ina hanyoyin suke, ba a gansu ba, ana ƙoƙari. To don Allah, hanyoyi kan an gansu a Bauchi ko ba a gansu ba? Yanzu duk kuɗin da ake ba jihar gwamnati, jihar Bauchi, idan yau muka ce ba ma kishin 'ya'yanmu, ba ma kishin ƙannenmu, ba ka kishin matanka, ka haifi ɗan yaro ba ka kishinsa, ka ce ai ba sa ba da kuɗi. To duk in an raba mana kuɗin da za a aka ba da gwamnatin jihar Bauchi a shekara 4, dukkanin gurin nan sai an samu wanda bai samu wannan kuɗin ba. To amma titi babanka zai bi, waye naka zai bi, ɗanka zai bi, tattaɓa kunninka zai bi. Me kake nema? Kuɗin kuke nema ko aiki? To ga aiki yana zaune.
Na taɓa gaya ma mai girma gwamna, na ce mishi, kai, ranka ya daɗe, da daddare ƙarfe 3, Allah na gani, na ce kar ka zama Buhari fa, ana ta kuka wai ba a ba da kuɗi. Ya ce to kuɗin in na ba wa zan ba wa kuɗi, to aiki zan yi da kuɗin. To kuma an yi aikin. To kada wani ya raba ku da wani ya zo yana ta wani raɓe-raɓe, bai da lafiya, ya zo ya ɗauki abin nan. Ni saboda in rage wata magana don saboda ina nan gurin, amma in ba haka ba, wanda yake takara da mai girma gwamna a yanzu, kamar yadda na ce, ai Abuja nake.
Saki batun sarkin
Na taɓa kai masa kuka saboda ana harbe mana Fulani a jihar Benue da jirgin sama, yana da daman hanawa. Ya ce da Allah ka rabu da su 'yan durun uwa. To an rabu da su, to ga ranar. To ina gaya muku, kada ku yadda wani ya zo ya yi muku yaudara. Babbana Isa Yuguda yana tare da shi, yana yawo tare da shi. Isa Yuguda babana ne, babbana ne. Idan da gaske ne da abun arziki ne, ɗa zai rabu da baban shi? To na rabu da babana don na gane zai hallaka mu, na rabu da shi, ban yin shi. Sabo e non Fulɓe, ta goɗɗo wara fewana on, wolwa wonde Fulfulde nde on paamata. O wi'a on wokka ha acce mo. To o mbi'a yau ko ngaɗunoɗa, ko min ngaɗi, ko ngaɗuɗa. Yau da MA ya yi hanyoyi 40 da wani abu a jihar Bauchi, gwamna in ya zo zai yi su? To ba a yi komai ba. Mai girma gwamna yana da ruwan da ya sa ma Fulani, har yanzu albarka ake masa, amma bai sani ba. To don haka kasancewa na a nan gurin nan ba abun da za ku fahimci inda na fito, da za ku gane abin da zan gaya muku. To amma in na yi magana daga yanzu har gobe ba za ku gane ba, amma ƙaura alheri ne gare mu, shi ne kuma gwamna daga nan har zuwa insha Allah. Na kusa da shi ina iya hangowa Abdul Ningi. Fulani, idan aka mana alheri mun sani, idan kuma ka mana tsiya daga nan har Senegal sai mu ta tsine ma. To kuma Abdul Ningi ya mana rana, kuma ban sani ba ko su da baka yayi, amma ya ce yana sanata da shi da Sanata Kure. Yana sanata suka tsaya suka ba da bill suka ce a nema ma Fulani makiyaya mafita. Shi yasa a duk ko a hanya na gan shi sai na gaishe shi. Saboda wannan kalma guda ɗaya, ga shi nan, ban taɓa ce salamu alaikum na zo wurinka ina da buƙata ba, ban taɓa ce mishi ko ga wani, amma wannan kalman da ya yi wa Fulani, to ita take tasiri a tattare da shi, kuma Allah ya ma albarka, albarkan kuma yana bin ka. Saboda ni daga riga nake, ku yi haƙuri, ban san cikakken protocol in ce wane da wane ba. To assalamu alaikum, Allah walla en, Allah waɗa sutten himɓe meɗen ɓe ngiɗɗen, ta goɗɗo yaafe wana on Fulɓe. Assalamu alaikum.
Shi kenan, an samu ya je. Gaban siya ƙarasa, gaban siya ƙarasa.